Zawarawa da marayu tare da marasa galihu guda 1,000 ne gwamnatin jihar Katsina ta shirya yi wa auren gata a wannan shekara ta 2026, in ji gwamnatin jihar. Babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar, Sheikh Aminu Usman Abu Ammar, ya bayyana hakan yayin wani taron bayar da shawarwari kan zamantakewar aure wanda gidauniyar Al'usra ta shirya tare da haɗin gwiwar hukumar Hisba da ma'aikatar harkokin mata ta jihar. Sai dai a cewar ɗan jam'iyyar PDP Nura Adamu Tina, ba abin da ya kamata gwamnatin ta mayar da hankali a kai ba kenan, domin akwai ɓangarori daban-daban da suke buƙatar ɗaukin gaggawa.
Wato in kika lura da irin halin da al'umma suke ciki a jihar Katsina, hali da matasa suke ciki a jihar Katsina, rashin aikin yi da matasa suke a jihar Katsina da sauran abubuwa da suka jibanci lamuran al'umma, to ya kamata a ce su aka fara kallo kamun kallon wannan auren gata da za a yi. Ya kamata a ce an taimaki jama'a yanda da kansu za su iya yin auren, su ƙara su ƙara ƙara har su mata huɗu kamar yadda addini ya tanada. Idan aka yi ma auren, za a ci gaba da riƙe ma matan ne ko kuwa za a yi da wannan auren da za a yi ma? So ya kamata gwamnati ta riƙa tunanin irin wannan al'amura kamin yanke irin wannan hukunci.
A ɓangaren jam'iyyar APC da ke kan madafun iko a jihar, Honorable Sabo Musa, babban mataimaki kan harkokin wayar da kan al'umma na gwamnatin jihar Katsina, ya mayar da martani da cewa gwamnatin Umaru Dikko Radda ta kawo sauye-sauye a ɓangarorin tsaro da ilimi da sauran ɓangarorin da suka taɓa rayuwar al'ummar jihar.
A kusan duk muhimman abubuwan da ya kamata a maida hankali, gwamnatin jihar Katsina ai ta maida, wanda ya shafi ilimi da tsaro tana bakin ƙarfinta. Saboda haka duk abin da ka yi, ai dan adawa ba zai ce ka yi daidai ba. Ba abin da za ka yi ɗan adawa ya ce ka yi daidai. Saboda haka in za ka yi abunka, ka dogara ga Allah ka yi shi. Wannan shine kawai mafita. Da haka gwamnatin jihar Katsina ta dogara ga Allah, ba abin da ya shafe ta da maganar 'yan adawa sun ce bai kamata a yi ba. Ba daidai ba ne, saboda ƙila ba a ɗauki wani nasu ba.
Daga cikin manufar wannan shiri shine rage matsalolin zamantakewa da kuma munanan ɗabi'u tsakanin al'umma ta hanyar tallafawa zawarawa, marayu da marasa galihu da ke buƙatar shiga daga ciki, amma babu kuɗin yin hakan, sakamakon matsin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, in ji Sheikh Abu Ammar. Amma masana da masu sharhi irin su Muktar Elkasim na ganin wannan shiri babban al'amari ne, matuƙar babu almubazzaranci a ciki.
Ita gwamnati ayyukanta suna da yawa. Akwai ayyuka na walwala da jin daɗin al'umma da taimaka masu, akwai al'amuran tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma harkar ilimi da sauran ire-iren wannan. So yin wannan auren watakan ba ƙaramin al'amari ba ne idan har za su taimaka ta wannan ɓangaren. To mu muna gani abu ne wanda ya dace in dai an yi shi bisa ƙa'idoji da dokoki kuma babu almubazzaranci da ɓannata dukiya al'umma a cikin shi. To muna ganin gwamnati za ta iya yi saboda su ma kansu ɗauke mutanen a aurar da su kamar su zawarawan da mazajen, shi ma wani social insecurity ne wanda aka yi addressing, saboda shi kan shi rashin tsaro za ka ga cewa yana da dimensions ko kuma yana da fannoni daban-daban, wanda za ka ganin matan idan ba a ba su irin wannan taimakon ba na aure da su suka samu natsuwa, za su iya fadawa cikin harkokin da suka shafi shi zahirin rashin tsaron, rashin zaman lafiya da taɓarɓarewar tarbiyya, haka su ma mazan.
Jihar Kano dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da suke aiwatar da irin wannan shiri da nufin tallafar masu ƙaramin ƙarfi da ke son aurar da 'ya'yansu ko kuma matasa da matan da ke son yin aure amma ba su da halin yin hakan. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.